Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a kicin ɗinmu na Fa'ida. Kamar yadda muka saba kawo muku girke-girke da sauran irin shirye-shiryen da muke gabatarwa. Yau za mu gabatar da miya ce, miyar kifi da ƙwai. Shi kuma kifin irin ice fish ɗin nan ne, wato sukumbiya, wanda za a saka a ciki. Amma uwar gida idan tana so za ta iya amfani da kifi na gwangwani, in ba ta son maiƙon kar ta amfani da maiƙon. Kamar yadda kuke gani, yanzu na ɗora maina akan wuta kuma ya yi zafi. Zan zuba albasa, ita ce ta farko a cikin abubuwan da za mu yi amfani da shi a wannan shirin. Yanzu ga albasa nan ina zubawa, sai ta yi laushi tukunna, za mu ta juya ta har ta yi laushi. Idan ta yi laushinta kuma, sannan za mu ci gaba da zuba sauran kayayyakin da muke zuba. Fa'ida ta ku ce fa'ida. Kar a manta, shi wannan girke-girke da muke gabatarwa don su ɗan uwanmu mata muke kawowa. Sannan muna fata kuma mata za a rinka nuna wa sauran 'yan uwa mata su ma su shiga wato YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa, domin su ma su koyi wato girke-girke irin wanda muke kawowa na gargajiya da kuma wanda mukan aro na maƙotanmu na nan kusa da kuma na nesa da muke gabatarwa. To, kamar yadda kuke gani, albasa tamu ta fara risina, ta fara ɗan laushi-laushi. Za mu kawo attarugu mu zuba. Ina fata uwar gida za ki ringa lura da irin abubuwan da muke zubawa, tunda ba mu riga mun nuna muku kayan ba. A'a, to yanzu amma a cikin girkin yadda muke sassakawa, uwar gida ta ringa kula, tana ganin abubuwan da ake sa. Da farko mun sa mai ɗan kaɗan, ya yi zafi, muka zuba albasa a ciki. Yanzu kuma sai muka saka attarugu a ciki, shi ma sai ya ɗan fara risina sai mu ci gaba. To, gashi nan yanzu attarugunmu ya fara risina, shi ma za mu kawo tumatir sai mu sa. Albasa daga farko, sai attarugu, daga attarugu kuma sai muka zuba tumatir. Yanzu shi ma za mu sa shi a ci gaba da za a ki juya abinki uwar gida, kina yi kina kula da shi. Duk da dai tukunyar tamu ba mai kamawa ba ce, amma dai saboda mai zai iya ƙonewa, kuma kin ga dole girki zai iya ƙonewa, saboda haka dole ne a tsaya a kusa da girki. Yauwa, to tumatirin shi ma kun san dama shi tumatir ba shi da wahalar narkewa a cikin girki. Saboda haka yanzu kuma uwar gida in kina buƙata za ki iya amfani da tumatir irin na gwangwani. Yanzu ni ma zan zuba nawa tumatirin na gwangwani na haɗa a ciki saboda gudun yaji na attarugu. Mun riga mun san cewar shi attarugu, musamman a wannan lokacin na damuna, ban sani ba ko a wajejen ku, yaji idan kika amfani da ƙwalli biyu sai ki ji ya cika miki miya da yaji. To ko da saboda yara ko mai gida ma in baya so, ko kuma saboda gyamban ciki, kar a cika yajin ya zo ya zamana kuma an yi, me ake cewa ne, kar mu zo mu yi girki ya zamana kuma cinsa zai zama wahala. Yanzu za mu ɗan barbaɗa gishiri. Uwar gida kin san cewar girki sai da gishiri. Yanzu za mu barbaɗa gishiri daidai gwargwadon abin da muke ganin zai ishe mu. To yanzu za mu kawo kifi. Kamar yadda na gaya miki tun farko, girkin cewar mai kifi ne za mu yi shi. Saboda haka ga kifinmu nan, za mu ɓare shi. Idan muka ɓare saboda a cire ƙayar. Kuma kin ga irin wannan kifin, uwar gida, mai ƙaya guda ɗaya ce a tsakiya. Ƙaya ce guda ɗaya a tsakiya za ki cire. To idan kika cire ta, sai ki gutsutsura kifin ki daidai daidai girman da kike so. Idan kika gutsutsura shi daidai girman da kike so, sannan kuma sai ki zuba shi a cikin miyar da kike so. Kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kike gani, yanzu za mu zuba kifin. Kamar yadda kika ga mun ɓare kifin, mun cire ƙayoyin, tunda shi sukumbiya ƙayarsa guda ɗaya ce a tsakiya. Wacce za a gani kuma a cikin tsokar ba mai ƙwari ba ce, amma ita ma in dai ido zai gani, to sai a ciccire ta saboda yara. Yanzu kun ga Jikinsa. To, kamar yadda muke gani, miyar tamu ta yi kauri, to za mu yi ƙoƙari a ɗan saka ruwa. Za mu ɗan saka ruwa kaɗan a ciki yadda miyar tamu za ta ɗan yi yawa wajen ci. Za ki saka ɗan daidai ruwa, amma in kin ga ba ta buƙatar ruwa, to za ki iya barin sa, uwar gida. Sai mu bashi ya ɗan tanana ya tafaso, sai kuma mu ga menene abu na gaba da za mu yi. Uwar gida, kin ga yanzu miyar mu ta haɗe gabaki ɗaya. To, kamar yadda na gaya miki, abin da za mu zuba yanzu nan gaba shine za mu saka ƙwai. Ƙwai nan na fasa guda huɗu, kamar yadda za ki gani. Na fasa ƙwai guda huɗu, zan zuba a ciki. In kina so za ki iya haɗa, in ba kya so ma za ki iya zuba shi haka duka baki ɗaya, iri ɗaya ne. Yau uwar gida ta ce yau na haɗa ƙarni kan ƙarni. To kar fa ki manta, uwar gida, na saka albasa. Albasa ita kuma ba mu bar komi ba. Yanzu a ciki ana haɗe shi ɗin nan haka, zai haɗe jikinsa, ya ɗan yi mana kauri yadda muke so, daidai kaurin da uwar gida take so, to sai ta bar shi haka. In ya so kuma sai a sauke bayan komai da komai ya haɗe jikinsa. Yawwa, to uwar gida, kamar yadda kike ganin miyan mu, za mu bar ta haka. Komai ya haɗe jikinsa, ga shi nan, ga ƙwai, sannan kuma ga kifi, sannan ga kuma albasa da muka sa, ɗan attarugu ɗan kaɗan saboda yaji, da tumatir. Bayan nan mun yi amfani da tumatirin gwangwani. Uwar gida, in kina so za ki amfani da tumatirin gwangwani, in ba kya so za ki bar tumatirinki wanda za ki siyo a kasuwa irin namu na gargajiya da muke haɗawa mai miya da shi, sai ki amfani da shi. To, wannan ita ce miyar mu ta yau da muka yi, miyar ƙwai da kifi. Kuma kamar yadda nake gaya muku, na ce ita wannan miyar za ki iya amfani da kifin gwangwani ko da wannan kifin babu. In kuma ba haka ba, za ki iya haɗa duka biyun, ga kifin gwangwani sannan kuma ga shi ice fish ɗin sukumbiyanki, sai ki haɗa ki amfani da shi. Ba lallai kuma sai kin yi amfani da sukumbiya ba, uwar gida, za ki iya amfani da ɗaya kifin, shawa ake ce mata, za ki iya amfani da shi in dai za ki iya jure ki ciccire ƙayoyin saboda yara. Wannan ita ce miyar. Ina fata ku ci gaba da bibiyan mu a cikin bidiyon mu da zai zo muku